Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirinmu na Gyara Kanki. A yau ne nake ɗauke da shirin da zan kawo muku wanda za a ce ƙara yadda za ki ƙara wa kanki hips. Ina masu neman ƙarin hips? Ina so in fahimci cewa girman ƙugu halitta ce. Wasu matan har kauce hanya suke yi su je a saka musu ƙugun roba. Kun ga akwai alamar kauce hanya a nan kenan. Akwai nau'in ababen da mace za ta rinƙa ci, samu a hankali kayan diri da halitta za su ƙara fitowa, ita ma za ta riƙa ji da ta ƙara cika tayi kyau. Masana a wannan fannin sun bayyanar da shawarwarin amfani da abarba, ayaba, gwanda, kankana, zuma, madara. Akan haɗa su waje guda a markaɗa su har sai sun zama ruwa ruwa, sai a ɗan ƙara zuma da madara. Bayan wannan mace za ta rinƙa sha a koyaushe. Haka kuma kina iya samun zogale dafaffe ki haɗa da ganyen alayyahu, ki zuba tumaturi da albasa, ki yi kwaɗon su ki rinƙa ci. Haka nan za ki rinƙa yin waɗannan kayan lambu da kika markaɗa, sai ki rinƙa sha, misali da asuba ko da sassafe kafin ki fara cin komai. Insha Allahu za a dace. Dangane da bayani akan abubuwan ni'ima, kamar kullum mukan bayyana cewa yawaita samo ruwan rake, ruwan kankana, ruwan kwakwa, sai a matse su a haɗe ruwa guda ki rinƙa sha sau uku a rana. Uwar gida, kina iya yin wani haɗi na musamman wanda shi kansa mai gidan zai iya yin amfani da shi. Hakan ma yana ƙara danƙon soyayya da fahimtar juna. Misali, ki samu alkama, ɗanyar gyaɗa, waken soya, ayaba, madarar ruwa, sai ki jiƙa ki markaɗa su ki tace. Idan ya zama gasara sai ki rinƙa damawa kamar yadda ake dama koko, sai ki zuba madara da ruwa ki kawar, ki kamar sati 2 kuna sha, da yardar Allah za a dace. Haka kuma ga wanda suke da neman hanyar samun warakar daga ƙaiƙayin gaba, har ma ga wasu lokutan suke fitar da ruwa mai wari, sai su tanadi miski ɗaya, zuma kamar cokali 2, man zaitun cokali 2, sai ku haɗa su guri ɗaya, a samu ƴar auduga a goga abubuwan da aka haɗa da zarar an idar da sallar asuba. Sannan a nemi ruwan ɗumi a kuma ruwan da shi kaɗai ɗauki audugar da zaki goga wancan haɗin jiki, sai ki tura audugar cikin kaɗan, ki bar shi har tsawon awa guda ko fiye da haka, sai ki cire, sannan ki kama tsarki da ruwan ɗumi. Idan kuma kika yi ta maimaita har tsawon sati guda, insha Allahu duk wata cuta da warin gaba za su kauda su. Bar yau wato anjima Allah ya sada mu a cikin wannan shiri. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Kar ku manta da Allah ku daina mana ƙararrawa, ku yi mana subscribing, sannan ku yi sharing ɗinsa zuwa group ɗinku na WhatsApp. Bisalam.